Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi, inda babu shakka a yau dai za ku ji inda Alhaji Mudan, ko kuma in ce Yaya Mudan, ya yi alƙawarin cewa ko mata sun ƙare kaf a duniya ba zai auri Ma'u ba. Turƙashi, wannan babbar magana da yawa take, inda shi kuma Alhaji Baƙo dai abin kunya ya aiwata, inda ya saki Ma'u a daren da aka kai ta ɗakin mijinta. Wannan abin kunya ne a wajen 'ya'ya mata, a ce a aurenki na farko, rana ta farko, a ce an sake ki zuwa gidanku, amma kuma wasu da dama suna hango cewa fa da Ma'u ta sake ta kwana a wannan gidan, to babu shakka sai ta kamu da ciwon ƙanjamau, wato ciwon ɓarin jiki. To amma mutane da yawa suna cewa wannan abu da Alhaji Baƙo ya aiwata bai yi abin kirki ba. Shi kuma dama idan masu kallo suna bibiye da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, matar tashi ita ce wacce take juya komai, inda babu shakka matarsa dai ita ce take juya komai, inda ta zo ta ɓata miyar a lokacin ɗaurin aure ko kuma lokacin da aka kawo amarya. Matar Alhaji Baƙo ta riga wato Alhaji Baƙo zuwa ɗakin, inda ita ce ta kitsawa Ma'u duk wasu abubuwan da suke damun Alhaji Baƙo. Har wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Ma'u ta tubure a kan cewa dole sai ya sake ta a wannan dare. Babu shakka dai mutane da dama sun yi tunanin cewa me yasa abubuwan nan suka kasance a haka, inda matar kuma Alhaji Mudan ita kuma ta ɗau alwashin cewa duk inda ta ga Ma'u sai ta illata ta, ta inda ba za a taɓa ganinta a ji ana son ta ba, ko kuma dai a ce za a aure ta. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Garwashi. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, shin ya kuke gani me zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Garwashi, musamman ma idan matar Alhaji Baƙo tana nan a cikin wannan ƙayataccen shiri? Shin kuna tunanin cewa za ta iya barinsa ya ƙara aure a nan gaba, ko kuma dai ba za ta iya barin shi ya ƙara aure a nan gaba ba? Inda in aka koma wajen aikin su Ma'u, to akwai MD da yake jire kujerar Ma'u, inda a yanzu dai MD hankalinsa ya karkato kan Ma'u, inda yake tunanin ganin yadda za a yi Ma'u ta zama matarsa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai suna Garwashi.